يا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع، فألقت عصاها واستقرت بها النوى، ونلت المنى ما بال عينك تدمع.
A son Annabi ya sa Shehu ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam qadwan bi qadwan, yana iktida'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai baitoci da yawa wanda gwadin duk inda Annabi ya tayi aza kafa, to Shehu yana aza tashi nan bayan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri da muke ƙoƙarin gabatar muku daga nan ofishin Jam'iyyatu Ansar Din Attijaniya. Shirin da yake magana akan nazarin manazarta diwanin Maulanmu Shehu Ibrahim Inyass, wanda za mu riƙa bibiyar malamai masana daga cikin farfesosi da daktocin ilimi na jami'o'in ƙasarmu Najeriya, kai har ma da ma wajen ƙasar Najeriya, domin mu ji irin nazarin da suka yi a cikin littafin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na diwanin Maulanmu Shehu Ibrahim Inyass. Duba da irin gwalagwalan albarkatai da alkhairai da suke cikin wannan littafi, wanda ya tattare maganganu na Allah subhanahu wa ta'ala da hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama cikin girmama janibin Annabi Muhammadu da kuma yaɗa ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Babu shakka wannan shiri zai daɗa wayar da kan al'umma akan ma'anonin diwanin Shehu Ibrahim, duba da irin yadda manya-manyan malaman jami'o'i suka yi ta bahasi, suna nazari, suna fitar da maƙaloli waɗanda suke ilmantar da al'umma sha'anin addini da rayuwa da zamantakewa da tarihin addinin Musulunci. Wannan littafi babu irin alkhairan da babu a cikinsa. Shine dalilin da ya samu ga ya dace mu dinga zaƙulo muku jawaban malamai masana a cikin wannan littafi domin mu amfanu da abubuwan da suka yi bincike a cikinsa, don mu ƙarar da junanmu akan abin da ya shafi lamarin addini da rayuwa cikin ƙarfafa ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Mu saurari jawabin wannan profesan dangane da abin da ya bayar na ilimi a cikin wannan littafi mai albarka. Ku biyo mu domin kallon yadda wannan karatun zai kasance.
Ma'anonin Shehu akwai al-iqtida'u bihi sallallahu alaihi wasallam. Inna mahabbata shaykh radiyallahu anhu li mahbubihi sallallahu alaihi wasallam ja'alatu layyinan munqadan li sunnati mahbubihi sallallahu alaihi wasallam wa mutamassikan biha wa mu'ayyidan wa mudafi'an laha. Son Annabi ya sa Shehu ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam qadwan bi qadwan, yana iktida'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai baitoci da yawa ko je an karanta su waɗanda gwadin duk inda Annabi ya tayi aza kafa, to Shehu yana aza tashi nan bayan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To akwai baitoci da yawa waɗanda ka gwadin wato biye Shehu Ibrahim ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa fanamshi ala nahjal amini sawiyatan nutabi'uhu fal kullu jiddu mutabba'u fa in azza luqyahu falaqdamu da'iman ala sunnatil hadi ala khairi mahaya'i. Wani wuri fa in tas'aluni an habibi wa madhhabi jawabi rasulullahi hina ujibu. Wani wuri ulinu liman yaqaful amina wa innani shadidun wa sa'abun idh uqadu ila al-ahwa, da dai sauransu waɗanda Shehu ka gwadin cewa ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, kuma raba shi da Annabi wannan abu ne wanda ba zai yi ba. Fa man lisuwal hadi yarumu qiyadati fa dhakal mu'anna wa huwa ashqa wa akhyabu. Haka dai, haka dai. To kuma yana faɗi sabilu salamin fi iktifa'i siratihi huwa al-babu lil maula wa laysa siwahu. Duka dai waɗannan inda Shehu ka gwadi yana biyar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam kai da kafa, harfan bi harfin. Sai as-sairu ila Allah bil jazbi was suluki, tahiya zuwa ga Allah cikin hali guda biyu da hike guda biyu, jazba da suluki. Idan muka yi magana jazba, kullum muna magana fana'i ne, inda bawa bai ganin komi hakkai ne sai Allah. In muka yi magana suluki kuma, mun komo ga shari'a. To shi Shehu a cikin diwani zaka ga yadda yake tahiya zuwa ga Allah. Shi ba saliki ba ne fa hasbu, kuma ba majazubi ba ne fa hasbu. Ya hada bainal jazbi was suluki, yana riƙe da shari'a tamaman, ko mustahabbi baya bari, ko munkari baya irtikabi. Ya yi tsaye akan a Raya shari'a yadda ta zo algarra, kamar dai faƙihi ne tibran wanda bai san wani abu na ma'arifa da jazba ba. To haka nan kuma an kara wajen jazba, sai ka iske shi ya yi fana'i tamaman, baya ganin komi sai Allah. To jazba ba ta hana shi suluki ba, sulukin bai hana shi jazba ba. Shine yake cewa asiru ma'al abrari bil jazbi salikan sabil al muqaffa bayna subul al hawaliki da auta ila tauhid lillahi wahdahu fa kullun siwahu fi maha'in wa fi tamsi huwa al kullu minhu al kullu la rabba ghayruhu fama thamma min kuf'in wa ma thamma min aksi. Shehu saliki ne mai bin shari'a, kuma shehu majazubi ne wanda bai ganin komi sai Allah. Irin wannan yana da amfani ƙwarai a irin waɗannan mawaƙif, saboda yana tahiya daidai da usulut tasawuf. An tambayi Imamu Maliki radiyallahu ta'ala anhu a game da maganar sufanci, shi yake magana qaulatuhul mashhura wadda ake ruwaitowa: man tasawwafa wa lam yatafaqqaha faqad tazandaqa, wa man tafaqqaha wa lam yatasawwafa faqad tafassaqa, wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Wanda ya sufanci ba shari'a ba fiqhu, to ya zama zandiki tunda zai kada haddin shari'a. Wanda kuma ya fiqhu dai ba tare da sanin jazba ba, to shi kuma zai zama fasiki, don ya ruddul amra ila ghairi ahlihi. To amma in ya hada biyu din, shi saliki ne, majzubi ne, to nan ta za ta yi daidai. To haka shehu yake tahi, kuma haka za mu gani cikin diwaninsa. Don haka almajiran shehu, ƙalubale ku ya majazubai yau masu kada sallah, su halatta haramun, su halatta kayan kowa da sunan jazba, ƙarya suka yi, ba biye da shehu suke ba, ba manhajin shehu suka shiga ba. Wannan magana ta shehu ta hiya jazba da suluki ta ƙaryata dukkan wanda ka da sufi ne bai da shehu Ibrahim, yana kada haddin shari'a bi isqatil wajibi wa tahlilil harami. Falam to haka kuma za mu ga shehu yana tadarru'i zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ka ga shehu a shi yana wurin Allah ga dukkan bukatunsa. Ya ce: falam arju makhluqan falastu bi tami'in li shakhsin siwa shakhsin li rabbi yuqarribu wuqufi lada babil muhaimin da'iman wa faqri ilayhi la li malikin yuhajjabu ganitu bihi yakfi li faqri wa faqati yalinul qawasi wa huwa maganaya yakhsibu. Shehu yana wurin wanda ka kusantar da shi ga Allah, amma ba wani sarki wanda aka wa hijabi ba. Wannan yana gwada mana ta shehu shi bai da mai gida in ba mai kai shi ga Allah ba. Amma in don mulkin duniya ko don kuɗin duniya, can ga su gada. In ka gane shi wurin mai kusantar da shi ga Allah ne, amma ba don kuɗinka ba, komi yawan kuɗinka, kuma ba don mulkinka ba, komi yawan mulkinka, komi ƙarhi ne. Kuma bihamdillahi, manya-manyan sahabban shehun da muka riska haka suke.